Wata 2 bai shi na gudu kamin shi kai Benin. Tiyunan da sun ka cika shaƙi. Yanzu da sun ka cika, sai da sun ka cika, an kai musu hanyar rago, su go shigo ba zuri, an ka zaka an kare su, an ka ce musu to bai da ya riga ya zaka. Ko ku yanke can ba ku ce.
Kuma kuɗi sun riga sun amshi kuɗi.
Kuma kuɗi sun riga sun
Kaga ma matsala ga ta nan ta zaka ta, amma don ba a ta yi nesa ba sun amshe wanda suka ga dama na za su ɗaukan mai.
Kuma ga mu
Mai wanda suka ga dama na za su ɗauka. Matsala dai ta mai sai ta mana katutu Nijar wallahi.
Yan Toyota ne, yan Toyota mu da ta kwa.
Sai da yi mulkin nan na shekara 2 ga sannan ya shiga mutane.
Wallahi dan uwana, tun kakin shekara 2 ni fa ban zabi Bazoum ba, wallahi ban zaɓe shi ba, amma baki inda yayi watan nan guda 2, wallahi tun daga nan na san da Nijar ta canza. Tsakani har ga Allah, gaskiya mu ga ta. Kuma kai da kanka ma Alasan, kai da kanka wallahi ka san yadda ƙasar nan take da, kuma kaga hanyar da ƙasar ga ta ɗauko. Kai ma kawai dai sarai ne dai kai kawai ba mu ce maka komi. Allah sa dukan mu mu gane.
Amin suma amin. To ka san ni abin da ni kuma ka san abin da an matsala ta mulkin Eh.
Muhammad.
Ni matsala ta abin da an matsala ta ga mulkin Bazoum, magana tan da Bazoum ya fito wanda ya ce shi sozawa ba an ta'adda sun sozawa mu a harkoki. To ni nan na gaskiya mulkin ni ga ya kware.
To
A harkoki kawai, harkoki
saurara da Allah, ku bani minti ɗaya. Ku bani minti ɗaya da Allah. In ba shi amsa.
Barka Barka ku.
Ku bari ya ba shi amsa.
Kana ji ko? To wannan magana da ya faɗi, ai kaga General Tumba ya fito ya faɗe ta, me yasa ba ku ce komai ba akan ta?
Mun yi magana a kan ta, ba ku bar ni na ida ba sai kun ka gilme ni.
A to ida.
Ida ida. Bari shi magana.
Kai yanzu da ka kwatanta magana Bazoum da ta General Tumba. Magana bi waɗanga haka nan na magana da Bazoum ya yi, General Tumba ya maimaita ta. Amma kuma shi Bazoum zaɓe ne aka yi, Tumba ba zaɓen shi aka yi ba. Ka gani? Wanda aka zaɓa bisa ga mulki, an ka ce an zaɓe ka don jagorancin ƙasa, bai kamata ka fito cikin tele na ƙasa ka gaya wa duniya cewa 'yan ta'adda sun sha ƙarhin ka ba.
To ba shi yanzu
Sai ya karya, sai ya karya.
Ƙarya kake so ya yi.
Ƙarya zai yi kenan, ya cuce ku. Shi da kuka ba Qur'ani ya rance muku adalci. Kuma ya ga gaskiya kuma bai yi ba.
Babu adalci, bai adalci, ba a ce adalci, shi na adalci. Ka babu adalci gare shi ba, babu adalci gare shi.
Sai ya ga gaskiya, rashin gaskiya kenan, rashin gayan gaskiya shine rashin adalci.
Ba wai shi ne rashin gaskiya shi na sa shi ku bi a hankali, ai a hankali sai mu Eh.
Ya kuke.
Yawa, bari ne magana kan Allah.
Ku a hankali.
Yawa.
Guda guda.
Allah, bari ne Alhassan ya tambaya guda. Kamar yanzu kai Alhassan. Yanzu shi da Bazoum ya yi da sai kaga kamar gaskiya ba ta kamata ba, amma da Tumba ya yi ta matsayin shi da asoji wanda yake kuma babu wani irin wata na'urar da ko kuma wani abun da za a yi amfani da shi a shigo a ratsa Nijar, kuma har shi na kirarin cewa kuma 'yan ta'adda sun yi karhin su. Kai ya kake ganin wannan magana? Matsayin na babban soji na fa, babban soji na fa yi wannan magana.
Wala babban soji na, amma ku kuma yanzu ku kuma zaman ɗan ta'adda na kun ka ɗauke shi don ba ku yarda da mulki ne ba.
Eh, mu ba mu ɗauka ɗan ta'adda ba.
A mu mun ɗauke su matsayin wanda sun ka dai kamuna abin ga cikin ƙasa, cikin ƙasa.
Sun ka kawo mu matsala cikin
baya.
Eh.
Gaskiya.
Saboda mu muna da hujjoji, muna dalilin da ba mu gani ci gaban da ake ciki ba.
To mu dai mu yanzu abin da ya kamata za mu yi duka 'yan Nijar mu haɗa kawunan wanda duk ya zo akan mulki na Nijar. Mu yi mashi addu'a Allah shi sa ya zama muna alheri a cikin ƙasa.
Kana ji Allah sa, kana ji Allah sa.
Kana sauraron.
Allah sa yana jina. Mu wanga mulki. Wanga mulki. Wallahi inda masu wanda ba su son shi ba su addu'a da wallahi bai kai haka. Ka san da wannan.
Ok, to merci.
Gawara kasha.
Alhassan bai ji muna sun bai da ba matsala dai insha Allah ana ta kaji mun gode insha Allah.
Assalamu alaikum.
Ina jin ku, ina jin ku, bismillah ku.
A ya ce ina roƙon ka gawara wai kwa.
Ya kamata kai an hana ma magana. Ya kamata kai magana kai ala.
Babu wani abu ba ya wuce.
Ba ta.
Ya to.
Assalamu alaikum, sannu.
Ina sauraron ku. A ta wuce.
Babu
Babu wata matsala ba insha Allah.
Assalamu alaikum, muna lafiya.
A harka A harka ta siyasa ta ita ka san ita siyasa nan na ta gara ka san dama sai ayi sama na sai a komo.
Babu wata matsala, mun gode. Wallahi shi na dai Ka san da wasu ka san da in kaga in mutum siyasa
Dan siyasar da ka
Assalamu alaikum, Ahmad Yaro.
ka da zahi. A bar zahi duka yi ne aka abu ba.
Muna lafiya.
Ya fara da dawa.
Ya kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ya shiru na mace kwana biyu.
Dama ita Sai ayi sama sai a komo kuma bai hana a komo ayi zafi.
Ina sauraron ka wani biya banna hawa ne.
Siyasa da ta hakan nan take.
Da dama ko.
Alhamdulillah.
Oh, ina kai da kowa da
Ni ma dai zan ba ku sai Allah kai insha Allah.
To Allah an san kala. To merci Abdulaziz.
Eh, ina muku fata alheri.
To insha Allah.
Insha Allah, Allah tashi mu lafiya.
Ya ne Muhammadu, wani ci gaba kuka kawo muna? Kun ce ba kowa ba iya ba sai
A ci gaba diya gashi ana ta yi.
Wani iri da wani iri?
A ci gaba diya gashi ana ta yi.
Wani iri da wani iri?
A gashi nan da yawa ana yi.
A zuwa ai ga wata mana ko wani iri ya na. An ka ci abu sha da yawa ai sai a Kaɗan daga ciki.
Baka diwa ba ana. Baka ba diwa za a fara nan noman dankali ko baka gani ba?
Kai.
Noman gandari. Ni da ba ko da suka zaka ba a noman gandari ba.
Ha?
Ko da suka zaka ba a noman gandari ba. Gare su da aka fara noman gandari.
Wani wata bar aiki a lokacin kuma yanzu baka ga ta dawo ba.
Ni albasa ko da suka zaka albasa mi wani noma na aka yi mata?
Albasa ka tauka shi ba albasa a Difa kai.
Eh?
Tunda kake. Ka tauka albasa da
A ci gaban Difa ne kada aka kawo kenan ko me wannan abu?
Nake albasa mi wani lokaci na ga ruwan Allah na aka shibka ta ko ga ɗari ko ga rani.
Ake shuka mi?
Albasa.
A mu Difa shinkafa ne muke ban mu albasa ba.
Kamar da radi an kai muku na albasa.
Albasa da aka fara noman rani can Difa ko?
Eh, yawa noman rani za a fara duka shekara ne ma.
Nace to Difa yana Nijar ɗaya take. Ba a yi tawa.
A yau ba ka kira zana wa ce an fara Difa.
To Difa da ina kuma?
A bari
Kuma za a
Har ba canzawa da ba.
Za a yi
Bari su ci gaba wanda ya fara gani
Kaga son kai kenan, an fara son kai kenan ko?
A'a ba son kai ba ne, cewa ne an fara nan.
Dauri ma ka barce mana Difa. Ka ce mana Doso. Ka daure ka ce mana Doso ko Tawa.
A'a yo ai komai raba ne ake dan uwa ko.
Musa bari shi magana shi.
Sun yi na tsoron da hankali.
A komai rarraba ne ake. Wannan gari ai wannan abu, wancan gari ai wannan abu, wancan gari ai wannan abu.
Ahmadu ci gaba.
Komai rarraba ne ake yi. Tun da ai kaman dibi aka Difa an yi samu akan Tillabéri. Shi yasa aka fara da Difa.
To ci gaba, muna jin ka da yanzu.
Eh, su kuma Doso za a musu rafineri ko. Tunda mun ai daga nan wajen mai ke fita ya taiko.
To ci gaba da yi magana, bar tambayar mu.
Yawa shi ma Tawa ana can ana iya cin na tere shi ma a gaban can za a fara.
Dan na noman rani.
Tunda a shekara da ya kasan ba a yin komi ko.
A gaskiya na.
Komi kaɗan kaɗan ne.
Gaskiya.
Kun san da haka nan sai shugabannin fararen hula idan ana aiki kuna ganin aiki lokaci guda. An ce muku baya shi yiwuwa ai a gina ƙasa lokaci guda, sai sannu sannu na ake gina ƙasa ko. To menene yasa kuka ganin cewa gwamnatin farar hula lokacin mulkin Muhammadu su da mulkin Bazoum sai kuna ganin cewa ba a kama ci gaba ba?
Shi kuma tsaro haka ta shekara ai bai yiwa ai magani shi, kai ka sani ai.
Gaskiya ne.
Abu ne da ɗan ya ja ɗan lokaci kaɗan.
Assalamu alaikum.
Yanzu ne kuka san haka nan lokacin mulkin farar hula, lokacin mulkin Muhammadu su da na Bazoum, sai ku ce an kashe na, an kashe na ko.
Ok, Ahmed, na gode.
Muhammadu dai bai ja ta da tsauri ba dai.
A wanda ya zo ana fafata da shi kai.
Eh, mu hira ne ka sa ai shanje
Har ka san da gaskiya bismillah mutum abin da baka sani ba kakkai ƙarya bisa gare.
A kware ku abin da ka sani.
Wala shi wannan shi na abai da kyau.
Kware.
Abinda wala
Tunda duka duka ɗaya ake, wata ran za a haɗu.
Insha Allah.
Insha Allah.
Da oke, to ina muku fatan alheri.
An gode wa.
Asmar ya ne.
Kaga wannan ba Allah. Wannan ba Allah ya sa abin da a zo a komo.
Ka san wasu mutane wala ka san ne kamar ƙarfin zuciyar ne ke hana su faɗin gaskiya.
Wallahi wannan abin.
Wallahi gaskiya ka faɗa.
Wasu ba su da jayayya, abin da duk san da ba gaskiya na ba Kakka yi tsaye bisa gare shi. Ka yi ta Tiya, ka yi ta ƙarya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ita ƙarya ita za a ba ta ranar
A gaishe ku, ina muku fatan alkhairi.
A yau ma amsa ma.
Wani mai ra'ayi ne irin naku.
Okay, to. Masha
Ina jin ka.
Ina ganin group ɗin wanda ana yi ra'ayi daidai da ni, nace bari in sa baki na in mun fatan alkhairi.
Allah. Mun gode insha Allah. Muna jin ka.
Ya yi kyau, Allah sa alkhairi, Allah ya taimaka. Wannan gwagwarmaya da ake yi ta faɗin gaskiya, a yi ta yanta za a kai ga lokaci insha Allah.
Insha Allah haka ne.
Sai an yi ta haƙuri tunda yanzu kowa nashi yake yi. Ka san mutane sai a hankali. Amma duk wanda ya gani abin da ake ciki ya san akwai zalunci ciki.
Sai haƙuri.
Shi ne ana faɗa mutum biyu sai a zo a gaya gaskiyar mutum guda, a yi ta abubuwa ga sanan nasar rai. Abin sai a hankali.
Ni wallahi wani abu da na gani ma ban taba ganin shi ba sai shekaran.
Ka ji ko?
Wallahi ruwan nan na ɗan refule wanda Algeria take ba su na gani cikin kasuwa ana sai da su.
Ana sai da su.
Wallahi.
La hawla wala quwwata.
Cikin shagunan da kai.
Ka gani.
Wanda ga su nan na ɗan refule ne.
Abubuwan yanzu sai a
Abubuwa ne ake yi bakin abubuwan da mutane ba su san su.
Ka gani.
Allah zai kawo mana sauƙi cikin ƙasar mu.
Assalamu alaikum. Ni dai gaskiya zan kwanta.
Okay, to merci, mun
Yanzu 11:43.
Haka ne insha Allah.
Wallahi dan kwana duka matsalar gaba
Ba mu ci komi mu dai.
Wallahi ƙasar ta tsakanin
Ba mu ci komi.
Alasa Allah ka san iya ga tawa tawa ta komi.
Wallahi Allah dai ubangiji kawai.
A'a, min za mu ce tunda an ce mu zalunci na muka aiki. Mu tunda mun zalunci na.
A'a, babu wanda ce naka yana komo.
Shi kuma ba haka nan lamarin shi ke ba.
Babu wanda ce muna hakki naka Alasan.
Alasa saurara.
Hira da aka yi.
Ba muna hici ba. Ba muna hici nace ba, ka saurara, nace zalunci, an ce mu zalunci na muka yi.
To da zalunci da munafici ba duka ɗaya na ba, Alasan.
Mu su cani, mu masu goyon bayan cani.
Wasu yan siyasa ya su kanu.
A yanzu Alasan duka 'yan Nijar ne ke faɗa. Duka 'yan Nijar ne ke faɗa ko?
Yanzu nan wurin mutane a gaba ne kowa ya faɗi ra'ayin shi.
Wannan da kuke gani decision ne da ƙasar Benin ta taɓa ɗauka shekarun baya, 2022, 2021, 2023. Shi ne muka ɗan cako titir, wato kanun labarai na jaridodi wato na Benin a lokacin da suka taɓa ɗauka irin wannan doka. Kenan ba bana ne ba da Benin ta saba wato ɗauka wannan doka, ko kuma ƙasashenmu na Afirka ta Yamma suka fara suka saba ɗauka wannan doka. Abubuwa ne akan faruwa dangance da matsalar abinci idan farashi ya yi tsada ko kuma an ga abincin baya da yawa. Nijar ma ta taɓa ɗauka wannan doka na hana ita da wato wake haka wato ko kuma hatsi ko wani lokaci. A madadin wato wani audio da ke yawo da cewar ƙasar Benin ta hana ma masara Benin shiga Nijar, wato an ɗauki mataki saboda Nijar ta rufe frontier. To mun ƙara bincike, wato mun samu wato cikon bayani, ƙarin bayani. Wato ƙasar Benin ta ɗauki matakin hana da hitar da abinci saboda wato tsadar abinci dai a cikin ƙasar Benin. In ba kuma ta Burkina Faso ta taɓa ɗauka wannan doka na hana hita da wato cimaka zuwa ƙasashe na tsallake. Kazalika wato ƙasar Cote d'Ivoire ta taɓa ɗauka wannan matakai na hana hita da wato abinci wato har bayan Coupe d'Afrique da suka buɗe. To ƙasar jamhuriyar Benin da a binciken da muka yi ba bana ne ba ta taɓa ɗauka wannan doka. Mun ga ta 2021, 2022, 2023, lokaci zuwa lokacin tsada abinci ta yawa sai gwamnati ta ɗauki matakan hana da ita da abinci domin 'yan ƙasa su samu abinci. Idan ya yi yawa to farashin zai sauka. Shine muka samo da amsa wannan audio mai yawo tun sai da cewar ƙasar Benin ta hana hita da masara saboda Nijar ta rufe frontier. Ashe ba wannan gamin ɗaya ne ba, wato tsada ne masara ta yi a cikin ƙasar Benin saboda shine suka hana. Kenan bai da nasaba da liƙe frontier na Nijar wannan dokar da Benin ta ɗauka.